من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya sake nuna mana yammacin ranar Lahadi 15 ga watan Zulqa'ada na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 5 na shekara ta 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a cikin karatun littafin Ar-Rahiqul Maktum na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine darasi na 78. Za mu tashi shafi na 159. 159, darasi na 78. Kamar yadda za a iya tunawa can baya, mun ji yadda aka ƙulla bai'a. Wasu sahabbai da suka zo daga Madina aikin haji suka yi mubaya'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ɗauki alkawarin na karɓan bakuncinsa, kuma za su tsare shi, za su taimake shi ko ma me zai faru. Saboda haka nan suka yi shirin cewa ya hijira zuwa Madina. A satin da ya wuce muka karanta misalai na 'yan gaba-gaba na hijirar manzon Allah waɗanda suka hijira daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda suka rinka yin hijiran a ɓoye, sa'an nan da kuma irin ƙalubalen da suka rinka fuskanta a lokacin da suke yin hijira. Mun ji yadda ta kasance a lokacin hijiran Abu Salama. Mun ji dangane da Suhaib, mun ji kuma hijira Umar bin Khattab da Ayash da wannan Rabi'a bin Rabi'a da Hisham. Don mun ji yadda hijiransu ta kasance, inda dole hijiran ana yin ta a ɓoye, sannan wanda ya zama cewa hijiransa ta bayyana to yana fuskantar ƙalubale mai yawa. Da Abu Salama zai yi hijira, mun ji yadda abun ya kwashe. Surukan shi suka ce to su dai tunda ya fi ƙarfinsu babu yadda za su yi, amma ba zai yiwu ya tafi da ɗayarsu ba. Saboda haka suka ƙwace matansa Ummu Salama. Su kuma dangin Abu Salama suka ce to ba zai yiwu ya zama cewa su bar ɗansu a hannunta ba, saboda haka nan za su ƙwace ɗan da Abu Salama ya haifa da Ummu Salama. Haka da dangi da dangi aka dunga jayayya, aka dunga fice-ficen yaro, haka tsinke mai hannu. Wannan bai hana Abu Salama ya hijira ba, haka ya hijira ne ya tafi. Ita kuma su kuma suka ƙwace ɗa, ita kuma danginta suka ƙwace ta. Haka ta zama na baƙin ciki tsawon ta kai kusan shekara, kullum sai kuka, a lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara wani daga cikinsu ya ce su tausaya ma wannan miskina ɗin in tana so ta je ta samu mijinta. Haka Allah ya kawo ƙarshen abun, ya zama cewa shine dalilin da ta hijira ta je ta samu Abu Salama a Madina. To da irin abin da ya samu Ayash na Makirci da su Abu Jahal suka ƙulla masa na cewa tunda ya hijira, mahaifiyarsa ta ce ta har abada ba za ta ƙara yin kitso ba, za ta zama buzun-buzun kamar mahaukaciya, sannan rana za ta riƙa kwana ta wuni. To da jin haka Umar bin Khattab ya gaya mai cewa to shiri suka yi na cewa suna so su yaudare ka su mai da kai can garin kafirci Makka kenan. Ya ce a'a dai, tun da dai haka aka ce to shikenan, shi zai koma. Shikenan Umar ya ce masa a'a, ka ƙyale ta, idan kwarkwata ta dafe ta da cizo dole za ta je ta wanke kanta ta yi kitso, sannan idan rana ta nemi ta kashe ta dole za ta shiga inuwa. Amma dai bai ji ba dai, ya ce to ga raƙuma nan wurin, ka tafi da ita, wacce yake horarriya ce, ta iya gudu da sauransu. Da ka ga alaman cewa za a yi ma makirci, ka zabure ta kawai ka gudu ka dawo. Haka kawai akan hanya ɗin aka mai makirci. Abu Jahal ya ce masa ka shi raƙuminsa ya nuna kaman gajiya, saboda haka nan ko zai goya shi akan wannan raƙuman ta. Sai ce a babu damuwa. Ya durƙusar da nasa raƙuma, ya durƙusar da nasa, shikenan yana sauka suka kama shi suka ɗaure shi. Shikenan sai Makka aka mai da shi da ƙarfi da yaji, aka tsare shi da shi da ɗan uwansa. To haka dai suka yi ta wahala sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna ta hijiran nan, wannan kuma duk bai hana su su yi hijiran ba. To darasin da za mu duba a yau shine mitin na musamman da Ƙuraishawa suka haɗa, mitin gagarumin mitin wanda ba taɓa samun irin shi ba, wanda za su ɗauki mataki na ƙarshe a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su gama da shi ga baki ɗaya, shi kenan komai dai ya ƙare. Shi ne za mu karanta a yanzu a shafi na 159, fi darin nadwati barlamanu Makka. To tattaunawan da aka yi a Darun Nadwa, wanda za ka ce a wannan kaman zamani ka ce shine kaman parliament na Makka. Kun ga ko a misali a Najeriya aka ce an tattauna al'amari a majalisar wakilai, an yi karatu na ɗaya, an yi na biyu, ko karatun na gaskiya ne ko na ƙarya dai, aka buga wannan sandar, sai a ce doka ta tabbata. In aka wuce can wajen dattawa, su ma aka yi karatun na ɗaya, aka yi na biyu, aka yi na uku, ko da ƙarya da gaskiya ko da cuku-cuku, aka buga wannan sandan maita, shikenan za a ce doka ta tabbata. Kun ga wanda ke nuna muku irin ƙarfin mitin ɗin da aka yi. Idan dai aka ce sanatocin Najeriya a majalisar dattawa ta tabbatar da doka, to kun san a Najeriya wannan dokan sai dai Allah zai ture ta. To su ma irin wannan mitin ɗin suka yi. Manufar mitin ɗin ya zama cewa a ɗauki mataki na ƙarshe, yaya za a yi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam na magana a halaka shi gabaki ɗaya kawai kowa ya huta. Wal iyadu billah. Na'am. Yace walamma ra'al mushrikuna anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qad tajahhazu wa kharaju wa hamalu wa saqu dharariyya wal adfala wal amwala ila al-aws wal Khazraj asabathumul ka'abatu wal huzn. Yace a lokacin da mushrikai suka ankara, suka lura cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi shiri, sun yi ɗamara, wa kharaju, sun fita daga Makka a matsayin sun yi hijira, sun bar ƙasar kafirci zuwa ƙasar musulunci, Madina kenan. Wa hamalu, sun ɗaɗɗauki kaya, wa saƙo a zarari, sun tasa iyalansu gaba, wal adfala, da yara, wal amwala, sun kwashi dukiya, ilal Aus wal Khazraj, suka nufi mutanen Aus da Khazraj, ma'ana suka nufi Madina saboda nan ne mazaunin mutanen Aus da Khazraj. Mun ji waɗannan su ne suka zama wakilan da suka zo aka tattauna wannan bai'a da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sa'annan suka koma Madina suna jiran manzo sallallahu alaihi wasallama ya koma. To lokacin da suka ga sahabbai suna wannan shirin Za su koma Madina a matsayin masu hijira. Asabatuhumul ka'abatu wal huzun, wannan yasa suka cika da baƙin ciki da damuwa da ɓacin rai. Wasawarahumul qalaqu wal hammu bi shaklin lam yasbaq lahu mathil. Sa'annan mummunan firgici da tsoro da ɗarɗar da baƙin ciki ya lulluɓe su, wanda yake ba su taɓa jin wani baƙin ciki wanda ya kai wannan ba. Duk baƙin cikin da suka yi na baya mataki-mataki, duk mun ji ko yadda abubuwa suka yi ta faruwa tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya gagare su ya gagare su, duk wannan baƙin cikin da suka yi to bai kai wannan karan ba, saboda sun san menene zai kasance idan ya zama cewa an ware. Yanzu ana hautsina a Makka da wanda suka musulunta da waɗanda yake kafirai, babu yadda za a musulmai su iya yin wani tasiri. To yanzu an zo an rabe, na a Makka tsantsan kafirai ne, can kuma Madina tsantsan musulmai ne, sannan hanyar su ne na kasuwanci. Ya kuke ganin za a kasance? Da aka fara bala'i da Iran ta datse mashigin Hormuz, ya aka kai? Bayan an yi barazana, an yi barazana, an yi ihu, an ce za a shafe su a bayan ƙasa, an yi wane ne, dole dai aka gudu baban kwana. Eh, ai an gane labarin. Yawwa, to abin da su Quraisha suka guda kenan, saboda in manzo sallallahu alaihi wasallam kacokan ya koma Madina da sahabbai aka yi a ware, kuma sannan nan ne hanyar su na kasuwanci, to maganar tattalin arzikin su ya shiga damuwa, ya shiga bala'i. Yadda tattalin arzikin duniya musamman Turawa ya shiga masifa da Iran ta ɗauki wannan matakin, aka zo aka yi abin nan, aka tsayar da yaƙi babu shiri. To haka na abin da suka ji tsoro kenan. Saboda haka suka ji wani irin mummunan baƙin ciki da tashi hankali wanda yake a rayuwa ba su taɓa samun wannan baƙin cikin ba. Faqad tajassada amamahum khatarun haqiqiyyun azimun, ce domin me ya fito fili, mummunan hatsari da barazana mai girma ya bayyana cewa tana fuskantar su. Wa akhadha yuhaddidu kayanahum alwatani wal iqtisadi, kuma wannan aware din wato zai zama ya kawo barazanan ɗorewan rayuwansu ta bautar gumaka, ta ibadansu, bautar gumaka, wal iqtisadi, da tattalin arzikinsu. In dai aka suka bari aka yi wannan warewar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yayi ƙarfi, to duniyar kafirci ta shiga uku, saboda sai an ruguza wannan bautan gumakan da suke yi. Sannan matsala ta biyu, tattalin arzikinsu, ma'ana iktisad, shi ma ya shiga uku. Irin wannan kasuwancin da Allah maɗaukin sarki yake bayani, li ila fi Quraish ila fihim rihlata shita'i was sayf, wannan kasuwancin da suke ɗaukan kayan kasuwanci masu tsananin tsada masu yawa suna tafiya Sham, wanda kuma babu yadda za a yi daga Makka a tafi Sham sai an bi ta wannan, sai an bi ta Madina. Kun ga ana zuwa aka datse hanya, shikenan maganar tattalin arzikinsu ya ruguje. Saboda haka da suka fahimci waɗannan manya-manyan ƙalubalen guda biyu, na yiwuwar rugujewan bautansu na gumaka da kuma shiga barazana na tattalin arzikinsu, wannan ya sa suka shiga taitayin, suka nemi su ɗauki mataki na ƙarshe, saboda sun ga cewa abun in ba su yi haka ba to su kam sun gama yawo. Faqad kanu ya'lamuna ma fi shakhsiyyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min ghayati quwwati at-ta'thiri ma'a kamal al-qiyadati wal irshadi. Saboda me? Faqad kanu ya'lamuna, sun sani sani na haƙiƙa, ma fi shakhsiyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, irin wato kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi, personality na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa gayat min gayati quwwati ta'thiri, na tsananin wato tasirin da yake da shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'a kamalil qiyadati, da kuma cikar jagoranci wanda yake yana ba da umarni ku yi kaza kowa zai.
Yana cewa kar ku yi kaza ko to suna gudun idan aka zo aka yi ware, aka je aka yi ƙarfi, command ɗaya in ya bayar, to kawai kai tsaye kowa zai bi wannan command. Wal irshad, da shiryarwa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma duniya. Wa ma fi ashabihi min al azimati, kuma sun san irin dagiya da jajircewa na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal istiqamati, da tsayuwar daka, wal fida, da kuma wato da bayar da kansu, ma'ana sadaukar da kansu fi sabilihi, a bisa hanyar Allah maɗaukin sarki. Sun san ga su da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzon Allah gashi da ƙarfi na shugabanci da bayar da umarni wanda yake babu mai saba shi. Saboda haka nan aka samu shugaba mai irin wannan matsayin, sa'an nan aka zo aka samu mabiya masu dagiya, masu tsayuwa, masu sadaukar da kai, to sun samu matsala. Thumma ma fi qaba'il al-aws wal khazraj min al-quwwati wal man'a. Ƙari barazana ta uku ita ma mai girma, sun san irin ɗabi'u da halin wannan ƙabila ta Aus da Khazraj na me, na ƙarfi da kuma me kariya, wanda sun tabbatar da cewa za su ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya wanda ba za su iya zuwa su yaƙe shi ba. Waɗannan ƙabilu ne wanda tsakaninsu ma sun yi shekara da shekaru suna gwabza yaƙi, suna kashe-kashe. Duk shekara sai an yi wannan yaƙi, duk shekara ba abin da ya tsaye da wannan yaƙin sai zuwa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Haka suka dinga yin wannan yaƙin. To idan har tsakaninsu sun shekara da shekaru suna gwabza wannan yaƙin, idan kuwa a ce manzo sallallahu alaihi ya koma ya tare wurinsu, sahabbai da suka yi imani a Makka su ma sun koma sun tare, sa'an nan sun haɗu da Aus da Khazraj ɗin nan, ma'ana duniyan kafirci ta shiga uku, tattalin arzikinsu ya shiga uku. Saboda haka wannan barazanan da suka yi nazari suka ga abin da ke gaban suka ce to wannan abun ba su ga ta zama ba, dole su ɗauki matakin na ƙarshe wanda yake babu wanda yake ba daga nan wurin magana ta ƙare. Wa ma fi uqala'i hatayn alqabilatayn min awatif as-salami was-salah, kuma sun san wato irin sadaukar da kan da waɗannan ƙabilu guda biyu suke da shi, ma'ana da Aus da Khazraj, abin da ya shafi harkar da ta shafi zama lafiya da wasalah da kuma wato daidaituwansu akan hanya. Sun san waɗannan babu abin nan tantama a kansu. Wa tada'i ila nabadhil haqa'idi, da kuma wato irin suna shirye su jefar da duk wani ƙulli da ke cikin zuciyarsu da gaba, shikenan gaba ɗaya sun manne sun zama ‘'yan uwan juna musulmai a matsayin tuta ɗaya ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala siyama ba'da an zaqu mararatal hurubi al-ahliyati qali'a a'wama min ad-dahr, kuma musamman kasancewa sun ɗanɗana munin yaƙe-yaƙe da suka dunga gwabzawa tsakaninsu waɗannan ƙabilan, yaƙi na abin nan, yaƙin basasa shine ake cewa hurubul ahliya, yaƙin cikin gida ko wanda yake munanan yaƙuka da suka dunga yi a'wam min ad-dahr, tsawon shekaru. To waɗannan abubuwa da mutanen Makka suka tsaya suka yi nazari suka san cewa to lalle lalle fa in suka bari shi kan shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama yayi hijirar shi ma ya koma ya same su, to akwai matsala. Saboda haka suka yi wannan mitin wanda yake mai tsananin hatsari. Kama kanu ya'rifuna ma lil madinati min al mawqi'i listiratiji بالنسبة إلى محجة التجارة التي تمر بساحل البحر الأحمر من اليمن إلى الشام. Sannan ƙarin barazana kuma suna da sanin irin wato location da Madina take da shi. Gari inda garin Madina take da shi tana da wato tana da mazauni wanda yake mai tsananin muhimmanci.
wanda ya shafi harkar kasuwancinsu wanda ke bi ta gefen abin nan Red Sea, daga Yaman zuwa ina? Zuwa Sham. To maganan kasuwanci, maganan economy ɗin nan, kamar dai wannan yaƙin da aka yi da Iran da sun san tsananin muhimmancin da Iran take da shi a matsayin harkar mai kasuwanci da kuma rayuwan abin nan tattalin arziki nasu musamman. Shi ya sanya ya zama cewa abin duk ya zo ba su ci nasara yadda ya kamata ba. Wala si وقد كان أهل مكة يتاجرون إلى الشام بقدر ربع مليون دينار ذهب دينار ذهبا سنويا. Kuma mutanen Makka suna yin kasuwanci a shekara wanda ta bin wannan hanyar, kai da komansu a wannan hanyar, suna yin kasuwanci wanda ya kai rubu miliyon dinar, ma'ana dinari 250,000 a abin nan a shekara. Ko yanzu aka in ka tambaya menene farashin dinari, ka buga dinari 250,000, za ka ga cewa ba ƙanƙaniyar dukiya ba ce, balle kuma tun a wannan tsawon shekarun. Ai wannan sai ka ce irin wa sai dai a maganan wato wasu trillions ne a wannan zamanin, musamman in ka kwatanta da wannan nairan Najeriya. To suka ga cewa irin wannan kasuwanci da suke gaba ɗaya zai zo ya ruguje. Siwa ma kana li ahli ta'ifi min ghairiha wa ghairiha. To wannan na mutanen Makka kenan, wannan irin jarin da suke da shi kenan, ba a hada da irin jarin da ake fitowa da shi mutanen Ta'if da sauran wasu Larabawan waɗanda suke bin wannan hanya na kasuwanci. Da cewa ma'lumun anna madara hadhihi tijarati kana ala istiqrari al-amni fi tilka tariqi. Kuma sun fahimci cewa lallai ci gaban wannan kasuwancin lallai ya rataya ne da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan hanya. In aka samu matsala, to wannan gaba ɗaya komai ya rushe. Saboda haka suka ce to babu zama, dole a ɗauki mataki. Wala yakhfa ma kana li Quraish min al-khatar al-baligh fi tamarkuz ad-da'wati al-islamiyyah fi Yathrib. Sa'annan bai ba ɓoye yake ba ga kafiran Qurayshawa irin tsananin hatsarin da ke tattare da a samu cibiya ta da'awa ta kafu a ina? A Madina. Wa mujabahati ahliha diddihim, kuma ya zama cewa mutanen Makka su taru suna adawa da su. To duka dai waɗannan sun tsaya sun yi nazarin abin da zai iya samuwansu in ya zama cewa aka samu cibiya, center ta musulunci a Madina, su kuma suna Makka, to maganar su ta ƙare. Sha'ar al-mushrikuna bi tafaqumil khatari alladhi kana yuhaddidu kayanihim. Saboda haka mushrikai suka fahimci irin tsananin hatsarin da yake mene yake yin barazana akan ɗorewan zamansu, akan ɗorewan kasuwancinsu, akan ɗorewan bautansu na gumaka. Fasaru yabhathuna an anjahil wasa'ili lidafa'i hadha al-khatar alladhi mab'athuhu al-wahid huwa hamilu liwa'i da'wati al-islamiyyati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan sai suka fasaru yabhathuna, sai suka tsaya suna ta tunani, suna neman an anjahi wasa'il, hanya mafi dacewa, hanya da za su samu cin nasara, li dafai hadha khadar, na tunkuɗa wannan hatsarin wanda suke gani, allazi mab'athu, wanda yake sanadin hatsarin da suke gani shine sanadin sa ƙwaya ɗaya tilo, shine mai jagoran wannan da'awa ta musulunci, shine wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kuma tunda shine sababin, shine tushen wannan hatsari da ke fuskantar da barazana, kawai a yi ta ta ƙare, su kashe shi kenan. In sun yi haka nan magana ta ƙare. Shine suke ta neman anjahil wasa'il, hanya mafi cin nasara, hanya mafi Wanda za ta yi masu maganin abin da suke fuskanta. Kuma babbar matsalan dai shi ne dai jagoran, saboda haka ne idan an kashe jagoran shi kenan magana ta ƙare. Don haka su je su tattauna su ga yadda za su halaka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To gashi nan, wa fi yawmi khamisin 26 min shahri Safar, to ranan wata Alhamis 26 na watan Safar shekara ta 11 14 minan nubuwati, wanda ya daidai da 12 min shahri September, wanda ya daidai da 12 a watan na September shekara ta 622 na miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ai ba'da shahraini wa nisfu taqriban min ba'at al-aqaba al-kubra, ma'ana bayan wata 2 da rabi, kusan a ce wata 2 da wancan bai'a ɗin nan, wannan mitin din da waɗannan sahabban suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. To bayan wannan da wata kaman 2 da rabi, to a ƙada barlamanu Makkata darun Nadwa fi awailin nahari akhtara ijtima'in lahu fi tarihihi. To a wannan ranan ne su parliament, ma'ana babbar majalisa, gagarumar majalisar Makka, suka haɗu fi awailin nahari, irin sassafe suka yi wannan mitin wance yake mai tsananin muhimmanci. Akhtar, ma'ana ka ce da Turanci most critical kenan, ka ce akhtar ijtima'in, wato mitin wanda yake mafi muhimmanci, mafi tsanani, mafi hatsari fi tarihihi, abun nan, fi tarihihi, a tarihinsu ba su taɓa wannan mitin gagaruma wanda yake matsananciya kamar wannan ba. Wa tawafada ila hadha al-ijtima'i jami'u nuwabu qaba'il al-qurayshiyyati. To sannan kuma aka samu wakilcin dukkan wasu ƙabilu na Qurayshawa gabaki ɗaya, kowace sai da aka wakilce ta, kowace sai da ta tura wakili. Menene dalilin mitin din? Shine liyatadarasu khuttatan hasimatan takfulu alqada'a sari'an ala hamil liwa'i da'wati al-islamiyya. Ma'ana dalilin mitin din shine dan su tsaya su yi nazari, su ga wace hanya za su bi, wani mataki za su bi wanda yake zai tabbatar masu wato samun damar yin ta ta ƙare a gaggauce akan me? Akan jagoran da'awar musulunci, shine ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine dalilin wannan mitin wanda aka yi, wanda kowace kabila, kowane sun tura da wannan wakili. Wa taqta'u tayyara nuriha anil wujudi nahaiyan, wanda yake wannan mitin din su samo hanyar da za su iya tsinke ko kuma su yanke igiyar hasken wannan da'awa ta musulunci nahaiyan, har abada, forever kenan. Wa kanat alwujuhu albarizatu fi hadha al-ijtima' al-khatir min nuwab qaba'il Quraish. To ga sunayen wakilai waɗanda yake mafi bayyana, wato manya-manya dai na daga wakilan Ƙuraishawa waɗanda suka halarci wannan mitin mai tsananin hatsari, mai tsananin muhimmanci a gare su. Na farko shine ogan kafirci. Kun ga kowace gaba in dai ka ga Abu Jahal, za ka ga cewa mu'amalan shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi kowace mu'amalar kowa muni. Matukan kullinsa, kullin da ke cikin zuciyarsa mummuna dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowa muni. To na farkon su shine Abu Jahal bin Hisham an qabilati Bani Makhzum. Abu Jahal bin Hisham shine ya wakilci kabilar Banu Makhzum. Sannan na biyu da na uku da na huɗu shine Jubair bin Mut'im Wa Tu'aymatu bin Adi wal Harith bin Amir an Bani Nawfal bin Abd Manaf. To su waɗannan su uku su suka wakilci ƙabilar Bani Nawfal bin Abd Manaf, Jubair bin Mut'im da Tu'aima da Harith. Sannan sai mutum na biyar da na shida da na bakwai, Shaiba wa Utba ibna Rabi'a wa Abu Sufyan bin Harb. Su kuma waɗannan su ukun, da Shaiba da Utba ‘ya'yan mutum ɗaya ne, Rabi'a, da Abu Sufyan bin Harb, su kuma suka wakilci Bani Abdushamsi bin Abdulmanaf, su kuma suka wakilci Banu Abdushams bin Abdulmanaf. Kun ga duka dai duk tushe ɗaya fa, duk tushe ɗaya ne da shi bakin Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai na takwas shine An-Nadr bin Harith, shi kuma wakilci wa Bani Abdiddar, shine wakilin ƙabilan Bani Abdiddar. Sannan mutane uku daga wannan ƙabilar Bani Asad, da Abul Bakhtari bin Hisham wa Zam'a bin al-Aswad wa Hakim bin Hizam. Hakim bin Hizam, dukkansu daga Bani Asad bin Abdul Uzza, su ne wakilansu. Sai na 12 da na 13 shine Nubaih wa Munabbih ibn al-Hajjaj an Bani Sahm, su kuma waɗannan daga Banu Sahm, daga Nubai da Munabbih, su kuma su suka wakilci Bani Sahm. Ta 14 kuma shine Umayyah bin Khalaf, shi ma wani babban turken kafirci. Umayyah bin Khalaf shi kuma ya wakilci mai an Bani Jumash, shi ya wakilci Bani Jumash. Waɗannan turakun na kafirci da manya-manyan wakilai su suka haɗu domin su tattauna wace hanya ce mafi samun nasara, mafi gaugawa, wadda za ta tabbatar masu da yadda za su abin nan gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na jagoran wannan da'awa ta musulunci. Walamma ja'u ila ɗarin nadawati hasbal mi'adi, to lokacin da suka zo majalisa kamar yadda suka yi alkawari, lokaci kaza, rana kaza, lokaci kaza, kowa ya halarta, ana zazzaune za a fara mitin. I'taradahum iblisu fi hay'ati shaykhin jalilin alaihi battun wa waqafa ala albabi. Suna zaune za a fara mitin, shikenan sai ga Iblis, shi ma ya ji labarin, saboda su ai harkar su ce ruwa da tsaki, da inda bala'i yake ai su ne masu ruwa da tsaki. Sai suka ga su kawai gashi tsaye bakin ƙofa. Itarada, sai ya bijiro masu fi hay'ati shaykhin jalil, a sifan wani dattijo, wa alaihi battun lahu, ya sanya wani kaya wanda yake gashin ke sa ghalid, wani tufafi mai kauri. Wa kafa alal bab, ya tsaya bakin ƙofa. Qalu fa qalu man shaykh? Wannan dattijo, wannan tsoho daga ina? Qala shaykhun min ahli Najd, shi wani tsoho ne daga Najd. Sami'a billadhi itta'attum lahu fa hadara ma'akum liyasma' ma taqulun. Ya ji abin da za ku tattauna, abin da ya tara ku a nan, shi ma ya zo ya saurara, ya halarci, ya ji menene za ku faɗa. Ya ce wa asa Allah ya'midakum minhu ra'ayan wa nushan, kuma akwai yiwuwan cewa zai iya, wato zai ƙarfafa ko zai iya taimaka muku wajen yin nasiha da kuma wani ra'ayi wanda yake shine da wanda yake yafi dacewa.
Qalu ajal, suka ce eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Fadkhul, to maraba, shigo. Fa dakhala ma'ahum, saboda haka Iblis ya shiga tare da su a wannan meeting. Kun ga ya ce masu shaykhun min Najd. Kila nan Bahaushe ya samu, idan aka samu tsoho wanda yake mara kunya, aka samu tsohon banza, mai Bahaushe yake ce mashi? Ya ce tsohon najadu ko? Amma duk mai mutunci wanda yake mai shekaru, za ka ga Bahaushe yana ce mai dattijo ko? Za a ce mai dattijo, saboda wato daga jin an ce dattijo, to ka san tsoho ne mai mutunci wanda yake abun nan abun girmamawa ga kowa. Amma Bahaushe ya ce kai, ƙyale shi, tsohon najadu ne kawai, tsohon banza ke. Yana shekara 70 ko 80 ko menene ma zai kunna taba shi, zai kulbi giyan shi, zai tambelansa a gaban mutane, zai abin da ya ga dama. Aka ga wannan shi ne mai tsohon najadu. Allah ya sauka. Wannan shine abin da aka kai aka komo dangane da wannan mitin. Sosai maganan tattaunawan abin da ya faru. Duk da yake wannan kisan na Iblis da ya halarta, dan an duba mukan yi reference da wani littafi, Ma sha'a walam yathbut, abin da yake ya yadu a littafai da wane ne, amma walam yathbut, bai tabbata ba a ruwaya. Amma dai wannan dai gashi nan dai abubuwan da ya faru ya zo din kamar yadda suka ambata. To gashi nan za a fara mitin. Annaqashu barlamani wal ijma'u ala qararin ghashimin bi qatl an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. To tattaunawan da aka yi a majalisa, sa'an nan da kuma ƙudurin da aka zartas, mummunan ƙuduri na fir'aunanci wanda aka tsaya a kan shi bayan an kai an komo, an tattauna, an tattauna, an yi wane ne, an gaba ɗaya dai ƙudurin na ƙarshe ɗin shine a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine aka cimmawa, shine aka yi agreement a kansa. To za mu ji yadda aka yi agreement, sa'an nan kuma da yadda suka ɗauki matakin ƙoƙarin zartar da wannan ƙudurin nasu. Wa ba da an takamala lijtima'u bada'a ard al-iqtirahat wal hulul. To bayan duk kowa ya zo, duk wanda ake buƙata ya zo ya zo, to sai aka fara mai kawo iktirahat. Kowa ya ce shi ga abin da ya gani, ni ga ra'ayina, ga abin da na gani, wal hulul, da kuma hanyar da za a warware wannan matsala da ke gabansu. Wadaran naqashi tawilan, ce dai mitin dai yayi tsawo, aka tattauna dogon tattaunawa. Wa qala Abul Aswad, to Abul Aswad shi ya fara ba da dabara ko shawara yadda za a yi. Ya ce shi abin da yake gani, nukhrijuhu min bayni azhurina wa nanfihu min biladina. Abinda za a yi kawai, mu fidda Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin mu, wa nanfihi, mu kore shi, min biladina, da ƙasar mu gaba ɗaya, kore shi gaba ɗaya, kar ma a bar shi da wannan ƙasan kwata-kwata. Wannan shine ra'ayin wa? Ra'ayin Abul Aswad. Wala nubali aina yadhhab, idan mun kore shi ko kuma sai idan sun kore shi, duk ma inda zai tafi ya tafi can ya halaka, ba abin da ya shafi mu, abin da ya ce. Wala haythu waqa, ko ina ya fada ma ya je ya fada. Faqad aslahna amrana wa ulfatana kama kanat. Mu dai kawai mun samu biyan buƙata saboda mun kyauta al'amarin mu, kuma sa'an nan sabon mu da haɗin kanmu zai koma kamar yadda yake, mun rabu da ƙaya yake nufi. Kawai abin da za a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, a kore shi, a bi shi, a kore shi, a yi nesa da ta yadda yake mai ba za a ƙara jin labarin. Duk inda zai faɗa ko ma mai zai same shi, ya same shi, Shikenan, su dai sun ci nasara, sun samu biyan bukatarsu. To wannan shine ra'ayi na farko wanda yake aka fara tattaunawa. Qala shaykhun najdi, tsohon najadu sai ya ce, sai da ya goge wannan ra'ayin, ya ce me? La wallahi ma hadha lakum bi ra'ayi. Ya ce wallahi wannan ba hanya mafita bane ba gare ku, wannan ba zai zama muku mafita ba. Bari in gaya muku gaskiya. Alam tarau husna hadithahu wa halawata mantiqahu? Kai ko kuma ce irin kaifin bakinsa da iya maganarsa, eh, wa ghalabatahu ala qulubi rijali bima ya'ti bihi, da kuma irin yadda yake mallakar zukatan mutane. Yana yin magana sai ga cewa kawai mutum ya dan faru da shi kawai kamar wani magana ɗin su, ya yi imani da shi, ya yarda da shi, duk abin da ya ce ya yarda. Kar ku yi wannan kuskuren, in ji tsohon najadu. Ya ce wallahi law fa'altum zalika ma amintum an yahilla ala hayyin min al-arabi thumma yasiru bihim ilaykum ba'da an yutabi'uhu hatta yata'akum bihim fi biladikum. Yace wallahi in kuka yi wannan kuskuren, to akwai yiwuwan ya tafi can ya fada wata kabila ko wata unguwa ko wani gari na daga Larabawa. Idan ya je can wurin ya same su su yi imani da shi, thumma yasiru bihim ilaikum, sannan su ɗauro ɗamarar yaƙi zuwa gare ku, su fuskance ku, ba da an baya uhu, bayan sun yi mashi mubaya'a, sun naɗa shi a matsayin shugaba, sun yarda da maganar shi, sai abin da ya ce. Wallahi idan kuka haka, zai wannan abun na iya kasancewa, thumma yata'akum bihim, sannan ya zo ya turmuje ku, fi biladikum, a garin ku. Saboda haka nan, ko in ma kuka yi haka nan, kun ƙara mai ƙarfi. Thumma yaf'alu bikum ma arada, sannan duk abin da ya ga dama haka zai yi da ku. Yace dabbaru fihi ra'ayin ghayra hadha, to ku nemi dai wani ra'ayin ba wannan ba. Eh, a nemi wata hanya ba wannan ba, wannan kan ba mafita bace ba a gare ku. In ji wa? In ji tsohon najadu. To, ya goge wannan ra'ayin. Sai na gaba, qala Abul Bakhtari, Abul Bakhtari shi kuma yace ihbisuhu fil hadidi wa aghlaqu alaihi baban. Shi abinda za a yi, ku je ku samu wani ɗaki, ku kafa wani turke na ƙarfe, turke na ƙarfe, ku ɗaure shi a wurin, sa'an nan ku kulle ƙofa. To, ko kullum mutum aka yi ma a ɗaki, to ina ma zai iya buɗewa? Balle kuma gashi a ɗaure a turke, gashi a cikin ɗaki an kulle. Abinda Abubakar ya ce kenan. ثم تربصوا به ما أصاب أمثاله من الشعراء الذين كانوا قبله زهيرا والنابغة ومن مضى منهم. Sa'an nan idan kun ɗaure shi, kawai ku ƙyale shi har irin bala'in da ya saukar ma ya sauka akan mawaƙa irin shi, irin su Zuhair da Nabiga, har ya zo ya faɗa akan shi. Ma'ana ku ƙyale shi a wurin nan yana ɗaure, ba abinci ba abin sha, har dai ya mutu a cikin wannan ɗaki yana kulle. Wal iyazu billah. Kaga shi ya ce masa mai mawaƙi ko irin abin da ya sami mawaƙa irin sa, tunda sun ce ai Alƙur'ani menene ma? Shi'ir ne ko? Shi kuma sha'ir ne ko? Da yake Allah masu raddi ya ce ma huwa bi qawli sha'ir. Shi nasa ra'ayin kenan, abin da ya sami ire-iren shi wa man maza minhum, da waɗanda suka gabata ire-iren su, shikenan shi ma ya je ya same shi ya mutu. Min hadha al-maut, har dai ya zo ya mutu, hatta yusibahu ma asabahum, har ya zama cewa irin abin da ya same su shi ma ya same shi. To mai tsohon najadu zai ce? Qala shaykh an-najdi, tsohon najadu shi ko yace wallahi ma hadha lakum bi ra'yi. Ce wallahi wannan ku nemi wata magana, ku nemi wata hanya daban, wannan ba mafita bace ba a gare ku. Wallahi La in habastumuhu kama taquluna la yakhrujanna amruhu min wara'il bab alladhi aqlaqtum dunahu ila ashabi. Yace wallahi in ma kuka daure shi kai, wannan al'amarin nasa fa sai ya fito, yana ɗauran fa sai maganar nashi, sai abubuwan nashi sai ya fito, ya je ya sadu da abin nan, bayanan nasa sai sun ci gaba da yaɗuwa zuwa ga sahabban nashi. Fala aushaku an yathibu alaikum fayanzuhu min aidikum. Kuma in kuka yi haka nan ko, wallahi za su zo su yi ƙungiya, za su yi gagarumin gangami, su zo su kwance shi, su ƙwace shi daga gare ku, kuma su ƙwace shi min aidikum, daga hannunku. Summa yatakatharukum bihi, sa'an nan ya zama cewa su zo su rinjaye ku ta hanyar yawan su, hatta yaghlibukum ala amrikum, har su zo dai su rinjaye ku. Yace ma hadha lakum bi ra'ayin, wannan ba mafita ba ne a gare ku. Fanzuru fi ghairihi, ku nemi wani abu, wani ra'ayin daban, amma dai ba wannan ba. To, wa ba'da an rafada al-bardamanu hadain al-iqtirahain, to bayan ya zama cewa majalisa duk gaba ɗaya sun watsar da waɗannan ra'ayyuka, babu wanda aka karɓa. Qaddima ilaihi iqtirahun athimin wafiqun alaihi, wafaqa alaihi jami'u a'dha'i. To sai aka gabatar da wani iqtirah, wata shawaran kuma, wafaqa alaihi jami'u a'dha'i, wanda yake dukkan su sun yi ittifaki, sun yarda cewa eh, wannan shine mafita. Taqaddama bihi Kabiru mujrimi Makkata Abu Jahl bin Hisham, sai jagoran mujrimai, Kabiru mujrimai Makkata, akabira mujrimi. Ha, kun san Alqur'ani ya amfani da irin wannan kalma, liyamkuru fiha, akabira mujrimi. To su sune turaku na kafirci. To Abu Jahal bin Hisham shine ya kawo ra'ayi na ƙarshe wanda aka yarda da shi. Qala Abu Jahal: wallahi inna li fihi ra'ayan ma arakum waqa'tum alaihi ba'd. Yace to wallahi ni ina da wani ra'ayi, akwai abin da na gani wanda yake babu wanda ya tunanin shi a cikin ku har yanzu. Qalu wa ma huwa ya Abal Hakam? Suka ce, ya Abal Hakam, menene ra'ayinka, menene bayani? Sai ya ce musu: ara an na'khudha min kulli qabilatin fatan shaban jalidan nasiban wasitan fina. Yace abin da nake gani shine kowace kabila ɗin nan ta in samu wani saurayi majiyin ƙarfi, ɗan dangi, mafifici, kowane sai an zaɓa. Ku duba yadda ya zaro waɗannan sifofin, wanda yake ma'ana kowace ƙabila ta kawo wanda yake duk wanda aka ana ɗan taɓa shi ga baki ɗaya ƙabilan babu wanda zai ba da uzuri, gaba ɗaya za su taru su kawo hari. A samu matashi majiyin ƙarfi wanda yake mai jama'a, mai ‘yan uwa, mai dangi, kuma zaɓaɓɓe mafifici a cikin kowace ƙabila. Thumma nu'ti kulla fatan minhum sayfan sarima, sannan kowane daga cikin sun bashi takobi, lafiyayyen takobi mai kaifi. Thumma ya'midu ilaihi, sa'annan su fuskance shi. Su fuskanci wane? Su fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yadribuhu biha darbata rajulin wahidin, su sare kanshi da yawun mutum ɗaya. Yawa, ga baki ɗayansu su yi ittifaki, kowane ne ma cikin su yayi nasarar sare masa kai, to ya zama cewa gaba ɗaya kowa ya yarda cewa shi ya ɗauki ɗawainiyan duk gaba ɗayan sun ɗauki ɗawainiyan komai zai faru ya faru. Fa yaqtuluhu fa nastarihu min, su kashe shi daga nan kawai mu kuma mu huta daga gare shi. Fa innahum idza fa'alu dhalika tafarraqa damuhu Fil qaba'ili jami'a. Idan suka yi nasarar suka kashe shi, to sai dai a ce to jininsa ya rarraba zuwa ga kabilun gabaki ɗaya. Ba za a ce mai kabila guda ita ce za ta ɗauki nauyin abun ba, a'a, yadda suka haɗu ɗin nan kowace kabila za ta ce ita ce, kowace kabila. Saboda haka nan sai dai ya zama cewa an rarraba jininsa ga duka kabilun gabaki ɗaya. In ma wani abu ne za a biya, sai dai su haɗu kawai su biya, ba za a ce kabila kaza ne ta yi ba. In aka ce kabila kaza ne, rauni ya samu, saboda haka nan za a iya zuwa a danginsa su yaƙi wannan kabilan kuma su yi nasara a kansu. Yanzu an haɗa kai an zama abu ɗaya. Falam yaqdiru Banu Hashim, Banu Abd Manafin kai, ala harbi qaumihim jami'an, ta yadda yake Banu Abd Manaf ba za su iya fuskantar Larabawa gabaki ɗaya ba. Kawai abin da za su iya yi, faradu minna bil aql, kawai sai dai su yarda cewa a zo a ba da diya. Fa aqalnahu lahum, saboda haka mu kuma sai mu haɗu kawai mu harhaɗa kuɗin diya sai mu ba su, shikenan kowa ya huta, kowa ya huta da shi. Qala shaykh an-najdi, tsohon Najadu ya ce, alqawlu ma qala ar-rajul. To wannan fa ita ce magana, maganar da mutumin nan ya fa ita ce magana. Yawwa, yanzu ne aka yi magana. Hadha ar-ra'ayi alladhi la ra'aya ghayruhu, wannan shine, babu wata mafita in ba wannan ba. Kun ji ta. Wafaqa barlaman Makkah ala hadha al-iqtirah al-athim bil ijtima'. Saboda haka ga baki ɗayansu suka yi muwafaka, suka yi resolution na cewa a zartar da wannan. Wa raja'a an-nuwabu ila buyutihim wa qad sammamu ala tanfidhi hadha al-qarar fawran. Saboda haka nan dukkan wakilai kowa ya koma gidansa, alhali sun tafi da ƙudurin zartar da wannan mummunan ƙudurin kawai a aikace, ba gudu ba ja da baya. To nan za mu kwana, mitin ya ƙare, an ɗauki mataki, sai kuma gaba mu ji ya aka yi wajen maganar zartar da wannan matakin da aka ɗauka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗin tsira ga Annabi rahma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya dada sahabbansa, Allah ya ba mu ikon koyi da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana addinin mu da imanin mu da dukiyoyin mu da jinanan mu da dukkan abin da muka mallaka. Allah ya taimaki musulunci da musulmi, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu gama lafiya, mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.